Masu ruwa da tsaki a jihar Kano sun ba da shawarar a ƙara samo wasu hanyoyi tallafawa ilimin 'ya'ya mata. Sun bayyana haka ne a wajen taron tattaunawa tsakanin ƙungiyoyin fararen hula da wakilan gwamnati wajen samar da wadatattun kuɗi a kasafin kuɗi na shekara ta 2022 don inganta ilimin 'ya'ya mata. Wakilinmu Nasiru Yusuf Ibrahim, wanda ya halarci wannan taro, na ɗauke da cigaban wannan rahoto.
Taron ya tattauna kan kuɗin da aka ware wa ilimin yara mata a kasafin kuɗi na bana da kuma matsalar da take kawo rashin samun kuɗin da aka ware. Haka zalika, mahalarta taron sun tattauna kan lalubo hanyoyin da za a riƙa samun kuɗin da gwamnati ta ware a kasafin kuɗi a kan lokaci. A ƙarshen taron, an amince da haɗa kai da ma'aikatar mata da walwalar jama'a don lalubo yadda za a ci gajiyar Naira miliyan 50 da gwamnatin jihar Kano ta ware wa ilimin yara mata masu buƙata ta musamman a kasafin kuɗin bana. Haka zalika, an amince da a tuntuɓi hukumar Karota kan umarnin da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ba su na su gyara motocin da ke ɗaukar ɗalibai mata mallakar gwamnati. Taron ya kafa wani ƙaramin kwamiti da zai tuntuɓi kamfanoni da 'yan kasuwa da sauran masu sana'o'i kan tallafawa ilimin yara mata. An gudanar da taron ne ƙarƙashin shugabancin shugabannin kwamitin bunƙasa ilimin yara mata wanda aka fi sani da Girls Education Partnership, Dr. Kabiru Shehu da Hajiya Maira Bello. Mahalarta taron sun haɗa da manajan daraktan hukumar samar da ruwan sha ta jiha Ruwasa da daraktoci daga ma'aikatar ƙananan hukumomi da ma'aikatar kuɗi da ma'aikatar mata da walwalar jama'a da kuma ma'aikatar kasafin kuɗi da tsare-tsare. A jawabin da ta gabatar a ƙarshen taron, Hajiya Hajara Suleiman ta ofishin Paul ta gode wa jami'an gwamnati da suka halarci taron duk da cewa an yi ne ranar Asabar. Nasiru Yusuf Ibrahim ɗauke da rahoton.